Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan bidiyo kaman summary ne ko kuma hulasa ko takaitawa na muhimmin bidiyon namu da ya gabata, wanda a cikinsa muka bayyana muku yadda abubuwa guda 12 suke haifar da ciwon ƙoda. To wannan bidiyon muna so mu ambata muku abubuwan nan, mu daɗe muku tishi, amma a gurguje kuma a taƙaice, domin ya fi saurin riƙewa. Abu na farko da yake sa ciwon ƙoda shine rashin shan ruwa isasshe. Takaita shan ruwa. Wasu mutanen ba sa shan ruwa isasshe, alhali kuma suna ta zirga-zirga a rana da ayyuka da abubuwa dai iri-iri, amma ba sa shan ruwa yadda ya kamata. Saboda haka yawan shan ruwa akai-akai ƙarin lafiya ne, rashin shan ruwa kuma yana sa ciwon ƙoda. Abu na biyu shine shan gishiri mai yawa. In an ce shan gishiri mai yawa, wannan ya haɗa da shan magi kala-kala, ga sunan iri, dukkansu a yaren likita muna ce musu gishiri. Kuma in kana yawan shan su, kana sa gishiri mai yawa a abinci, kana sa magi mai yawa, hakan zai sa maka ciwon ƙoda bayan wasu shekaru. Duk da cewa wasu ba sa yarda, amma dai ko mutum ya yarda ko bai yarda ba, haka abin yake. Ƙara ma ka ɗauka, domin ba da ka ake faɗa ba, a ilimance ne, an yi bincike, an gwada, an tabbatar da haka. Saboda haka a daina shan magi, in kuma dole sai an sha, to a sha ɗan kaɗan. Abu na gaba da yake sa ciwon ƙoda shine shan taba. Shan taba yana kassara ƙoda, ba ma ƙoda kaɗai ba, shan taba yana lahanta jikin mutum kusan gaba ɗaya, domin taba tana kashe huhu, tana kashe hanta, tana kashe ƙoda, tana sa hawan jini, tana sa kansar jini, tana sa kansar mahaifa ga mata da sauran illoli masu yawa. Illar shan taba ba za ta kirgu ba. In mun ce taba a yaren likita, muna nufin dukkanin kamfanonin taba gaba ɗaya, ba wacce aka ware, kuma har da wiwi a ciki da sauransu, duka suna da wannan illoli. Abu na gaba shine shan barasa. Shan giya shi ma yana sa ciwon ƙoda, kuma shi ma ba iya ciwon ƙoda kaɗai yake sawa ba. Shan giya yana lahanta hanta, yana lahanta ƙoda, yana lahanta saifa, yana lahanta dukkanin wani kayan ciki na mutum. Ƙarshe dole ne mutum ya kai ga rasa rayuwarsa, ko a zo a ce sai an dinga masa dialysis ko da shan ƙoda ko makamantansu. Giya ɗin kuma kowace iri, tun daga kan giya ta gargajiya, wato burkutu da ake sha, da giya ta kwalaba ta zamani, 'yar kamfani kala-kala, dukkansu gaba ɗaya alcohols ne, kuma alcohol yana kashe ƙoda, yana kashe hanta, yana da illoli manya masu muni ga lafiyar bil'adama. Bayan shan giya akwai kuma rashin shan magungunan ciwon siga ga mai ciwon siga ɗin. Idan har mutum yana da ciwon siga, to dole ne ya dinga zuwa yana ganin likita, ana ba shi magunguna yana sha, domin in baya sha, wannan ciwon sigan zai kashe masa ƙoda. Za a zo a ce sai an dinga masa dialysis, wankin jini akai-akai, kuma yana da tsada, ko kuma akai ga dashen ƙoda da sauran abubuwa dai marasa daɗi. Bayan wannan akwai kuma cin maiko da yawa, mutum ya tara ƙibar kitse, abinda ake cewa obesity, ta hanyar cin abubuwa masu maiko daskararre wanda suke muna kiransu a yaren likita wato saturated fats, irin su kakide, su man shanu, su abubuwa da yawa. Na'am, ba wai an ce a daina shan su bane, amma dai a dinga shan su ɗan kaɗan daidai misali, domin shan su da yawa kuma akai-akai yana kashe ƙoda, yana kashe hatta hanta ma da sauran dai illoli masu yawa, su hawan jini duka yana haifarwa. Hatta ga bota ɗin nan wacce ake shafa a burodi, ba kowa ya san cewa tana ƙunshe da mummunan mai ba. Shanta da yawa a shafa tsawon lokaci yana kashe ƙoda shi ma. Akwai shan magunguna ba bisa ƙa'ida, magungunan Hausa ne ko na Bature, musamman rukunin maganin paracetamols. Idan mutum yana shan su, shi ma yana kashe ƙoda. Zai fi kyau a ce likita ne ya baka magani, kuma idan ya baka magani, in ka sha ya ƙare, kada ka koma ka saya da kanka, ka bar shi haka, ko kuma ka koma wajen likitan da ya rubuta ma, shi ya san abin da ya dace wanda zai faɗa maka. Sai rashin yin samun isasshen bacci, shi ma yana sa ciwon ƙoda, domin rashin samun isasshen bacci yana da illoli da yawa. Daga ciki akwai hawan jini, hawan jini kuma zai iya kassara maka ƙoda. Sannan akwai shan rukunin abubuwa da suka shafi irin su kamar Nescafe haka da ganyen shayi masu ƙarfin da ya wuce misali, daga ciki kuma har da gadagi. Gadagi muna ƙara faɗa, Yana sa ciwon ƙoda, amma an faɗa mutane ba sa yadda. Kuma idan mutum ya kamu kuma ya zo ya zama abin tausayi, ko mutum ya yadda dai ko bai yadda ba, gadagi yana sa ciwon ƙoda, kuma yana daga cikin abubuwan da suka haifar da ciwon ƙoda ya yawaita yanzu a cikin al'ummanmu, gashi nan ko'ina. Baya ga irin su Nescafe, su gadagi, su ganyen shayi masu ƙarfi, akwai maganar rashin yin fitsari. Mutum yana jin fitsari ba zai je ya yi ba, yana kaman gwaninta ya yi. Hakan yana sa ciwon ƙoda. Da kuma wato rashin shan magunguna na hawan jini. Magungunan hawan jini idan kana shan su, to za su hana wannan hawan jinin ya kashe maka ƙoda. Amma idan kana da hawan jini kuma baka sha masa magani, to shi hawan jinin zai haɓaka ne kuma zai kashe maka ƙoda, zai ma illa mai yawa. Baya ƙoda yana kashe ido, yana gashi nan dai da sauransu. Sannan akwai kuma rashin shan maganin ciwon siga, wannan na faɗe shi, shi ma in kana da ciwon siga baka shan magani, hakan zai kashe maka ƙoda. Sannan akwai kuma wato rashin kula da ruwan jikin mutum. Idan mutum ya samu abin da ake cewa dehydration, ruwan jikinsa ya ragu, to dole ya dinga sha. Kar mutum ya ce zai yi wa kansa ƙarin ruwa, a ka dinga shan ruwa sosai. Idan abin da ya shafi wani drip ne za a samu wa, ya fi kyau a zamana da shawarar likita. Saboda haka wannan abubuwa taƙaice suna sa ciwon ƙoda, kuma idan an kiyaye sun, Allah yadda za a kuɓuta. Ku biyo mu a wannan channel na YouTube, ku yi subscribe kuma ku yi liking kuma ku dinga sharing na bidiyoyinmu, kuna yaɗa shi a social media, kuna tura shi tare da link a WhatsApp da sauransu, domin ya zamo sadaka da taimako ga al'umma. Mu ma muna yin sa ne a matsayin sadaka da taimako, kuma a dinga yaɗa shi domin jama'ar mu su fa'idantu. Kuma ku yi subscribe kada ku manta, kuma ku danna like, ku danna notifications.